أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunanmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya azurta mu da haƙuri, sannan ya wadata mu zuciya wadda wato zuciyarmu ta wadata da abin da yake hannunmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya warkar da marasa lafiyarmu waɗanda suke gida da wanda suke asibiti, da bayan Allah da suke yawo da lalura a jikinsu. Allah ka kawo mana sauƙi a cikin wannan ƙasa tamu, ka kuma zaunar da mu lafiya, ka yafe mana kurakuranmu, ka tabbatar da mu a cikin alkhairi. Amin summa amin. Kamar abin da ya gabata, mun yi sanarwa, mun yi jan hankali daidai gwargwadon fahimta na ita wannan sabuwar shekara da muka shiga ta addininmu, addinin Musulunci. Insha Allah Rabbi, Tilawa TV tana tafa da abubuwa mahimmai wanda za su amfanar da al'umma. Bi iznillahi Rabbi, a wannan sabuwar shekarar da muka shiga, Tilawa TV ta tsara shirye-shirye wanda za ta riƙa gabatarwa a wannan tasha mai albarka. Kamar yadda muka saba, akwai shirye-shiryen dama da yake gudanuwa wanda za mu iya cewa mukan sa shi ko mu faɗe shi ko mu yi shi a lokutan da muka samu. Kamar kowane irin gidan talabijin da yake watsa shirye-shiryensa a yanar gizo ta duniya, insha Allahu Rabbi za mu yi tsari wanda za mu ci gaba da gabatar da shirye-shirye a wannan gida mai albarka ta yadda amfanuwarsa za ta ƙara ninkuwa ga al'umma. Daga bisani muna roƙon addu'a ga al'ummar musulmi su taya mu da addu'a. Kar Allah Subhanahu wa ta'ala ya kashiyar da mu, kar ya gazar da mu, kar ya sa gwiwoyinmu su yi sanyi. Matuƙa gaya addu'o'inku suna tasiri matuƙa a al'amuran da muke gabatarwa. Wallahi addu'o'in da kuke mana muna ganin tasirinsu, kuma babu wanda zai biya ku sai Allah Subhanahu wa ta'ala. Riba biyu, sama daɗi ƙasa daɗi. Wato yi ma ɗan uwanka addu'a bayan Allah riba biyu ne. Ka yi masa addu'a a cikin halin da yake ciki, Allah ya fitar da shi na ƙunci. Ka yi masa addu'a a kan abin da ya samu na alkhairi, Allah ya ƙaro, Allah ya ƙara buɗi, ya ƙara tsarewa. Kana gamawa su kuma mala'iku suna maka. Ko ka sani ko baka sani ba, ko kin sani ko baki sani ba, wannan haka yake. Ka ware lokaci cikin lokutan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ara maka, ka cire minti 10, ka ɗaga hannunka kana Allah wane, ka ga halin da yake ciki na ƙunci, ka ga halin da yake ciki na tashin hankali, ka ga halin da yake ciki na damuwa. Allah bawanka ne, Allah ƙasashe ne, Allah bai da komai, bai iya komai ba, ba komai da komai, ba kuma wanda ya dogara da shi Allah sai kai. Allah ba dan shi ba, ba dan mu ba, ba dan halayenmu ba. Allah muna roƙo ka yaye masa wannan abin da ke damun shi. Allahu Akbar. Kana gamawa su ma mala'iku za su roƙi Allah duk abin da yake damunka Allah ya yaye maka. Riba biyu. So haka ake so mu zama ikiwan, yan uwa, mu sarƙafe, mu taimaki junanmu. A karanta da nisa, a wannan gida muna gabatar da abubuwan da suka shafi lafiya.
A kan shi aka gina gidan. A faɗakar, a tunatar, a gaya mutane abin da ya kamata su yi, a gaya mutane abin da ya kamata su bari. Na ci wanda za su daina su samu lafiya, da wanda za su ci su samu lafiya. Wannan shine abin da muka taho a kai, da kuma shirinmu na shahara a rayuwa, da kuma shirinmu na marayu wanda muke gabatarwa, wanda ake taimaka ma al'umma, duk da mun yi sanyi matuƙa gaya, amma alhamdulillah har yanzu mutane ɗaya biyu suna zuwa ana taimaka ma marayu da mutane. Akwai wanda muna ɗauka mu nuna, akwai wanda zai ce bai so a ɗauka a nuna. Mu kuma muna yi wannan ne ma'azratin ila rabbina. Ka ba da saƙo, za ka ga inda saƙonka ya tafi. Allah yana amfani da abin da ke cikin zuciya ne. Wannan su ne shirye-shiryen da muka sa a gaba wanda muke gabatarwa. Sai rahotanni da sukan samu daga can zuwa nan cikin garin Kaduna da Kano da kewaye, mukan ɗan tsakuro. Waɗannan su ne abubuwan da muke gabatarwa a yanzu. To insha Allahu rabbi, wannan sabuwar shekarar albishirinku. Akwai shirye-shirye wajen guda uku da za mu fara, kuma har ma mun fara gabatar da wasu duk da ba mu sanar ba. Na farko shine akwai shirin da za mu fara gabatarwa duk ƙarfe 6:30 na asuba. 6:30 ko 6:45 za a riƙa taron mu ana samun wannan shiri mai banƙaye, mai ƙayatarwa, mai faɗakarwa na Barkanmu da Asuba. Da ƙarfe 9:45 ko minti 50 za mu kawo muku shirinmu na Hantsi Leƙa Gidan Kowa. Shi ma shiri ne wanda zai faɗakar ya tunatar. Idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kai mu ƙarfe 12 na rana ko 11:30, za mu fitar da bidiyon magunguna wanda ya zamanto za a ƙaru da shi ko wanda suka yi tambayoyi. Idan Allah ya kai mu ƙarfe 5 na yamma, shi ma za mu tsakura muku abin da ya shafi ƙaruwa akan shi lafiyar uwa jiki, wanda za mu fitar da abin da muka binciko na magani. Biyu kenan. Sannan idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kai mu ƙarfe 8 na dare, za mu kawo muku sabon shirin da za mu riƙa gabatarwa, wanda tattaunawa ne za mu riƙa yi da zawarawa waɗanda suka leƙa gidajen aure, suka ga abubuwan da suka gani, suka zauna, suka yi rayuwa da mazajen, ko dai ya mutu ko an sake ta ko wani abu. Za mu ji irin ƙalubalen da zawarawa suke ciki. In Allah ya yarda, duk ƙarfe 8 na dare a tarbe mu. In mun ɗan ƙara bai wuce minti 5 ba ko minti 10. Insha Allahu za a riƙa ganin wannan shiri a cikin wannan sabuwar shekara da za mu shiga. Abu na gaba, ƙarfe 9 saura minti 5 za mu kawo muku wato wani ƙarin bincike akan kiwon lafiya. Idan muka tafi ƙarfe 10 na dare da rabi, za mu kawo muku masarautunmu na gargajiya. Wannan shiri, shiri ne wanda za ku karkaɗa kunnenku da kyau, ku mutsuka idonku da kyau, domin za mu kawo muku shirye-shirye na sarautu, sarakunan da muke da su a arewa. In Allah ya yarda ba ma arewa kaɗai ba, har kudanci za mu ziyarce su, mu tattauna da su, gaisuwa na ban girma da kuma tarihin masarautun. Saboda haka ka tsaya ka san menene tarihin masarautarka, ka san meye tasirin ta ma tukunna. Wai masarautar ya aka yi aka ƙirƙire ta, meye farkonta, baka sani ba. Duk yara yanzu ɗan shekara 20, 15, 7 bai san meye masarautu ba. Akwai sarki, in aka ce sarko, ya kira sarki da mukamai na ƙasa ba zai iya ba. Ya san dai sarki, ya san hakimi. Sarki, hakimi, dagaci, lawan, mai unguwa, waye duk ba a sani ba. Wanda shine tsarin da aka zo aka samu ƙasar Hausa a kai. Wanda saboda wannan tsarin da aka zo aka same mu na addini da shugabanci, shi ne aka ɗauki mulkin ƙasar kacokan aka miƙa mana. Sai kuma yanzu mai kasancewa ta kasance kamar yadda kuke gani. Allah ya sauwaƙe. Daga masarautunmu zai riƙa zuwa muku duk ƙarfe 10:30 na dare domin dubawa da sanin tarihin garinka. Katsina kake, Jigawa kake, Kano kake, Haɗeja kake, Wa dukkan, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda za mu kawo muku wannan shiri. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimaka mana akan wannan manufa tamu kuma da addu'o'inku. Daga ƙarshe, muna sanarwa ga dukkanin al'ummunmu na Najeriya gaba ɗaya, ba mu fitar ba, musulmi kake ba musulmi kake ba, muna ban cigiya duk wanda ya san yana da wata hanya da zai taimaka ta wajen ganin yadda za mu gabatar da wannan shiri, musamman na masarautu, wallahi muna gayyata kuma muna neman taimako ta yadda za a haɗa mu da waɗannan manyan mutane wanda za mu riƙa gabatar da wannan shiri na masarautunmu a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuma datar da mu, ya kuma tabbatar da mu akan wannan alƙawura da wannan tsari da muka ce za mu riƙa gabatarwa a wannan gida na Tilawa TV. Kar a manta, shirye-shirye ne wajen guda shida a rana za su riƙa zuwa muku duk rana ta Allah. Shi ne na farko zan maimaita. Barkanmu da asuba zai zo ƙarfe 6:30. Hantsi Leƙa Gidan Kowa zai zo ƙarfe 9:45. Ƙarfe 12:30 abin da ya samu na magani. Ƙarfe 5 na yamma shi ma abin da ya samu na magani. Ƙarfe 8 daidai zai kawo muku tattaunawa da zaurawanmu. Ƙarfe 9:30 shi ma idan lokacin mun samu dama za mu tsokata muku ɗan abin da muka binciko. Ƙarfe 10:30, lokacin da za mu rufe tashanmu, za mu kawo muku daga masarautunmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya datar da mu, ko muna jiran ku duk inda kuke. Kana da alaƙa da masarauta, a'a, kana da alaƙa da wani wanda kake ganin za ka ba da iya, za ka ba wato Tilawa TV gudunmawa ta yadda za a zo a cimma burin abin da muka yi, wallahi muna maraba. In ya kai daga nan, zan maka ta Malam Bahaushe, in ya kai daga nan zuwa Birnin Sin, za mu nannaɗa kayanmu, za mu zo mu tattauna da sarki, gaisuwa ta ban girma da kuma tarihin masarautun. Za mu riƙa ɗaukar su ɗaya bayan ɗaya. Ba ƙaramin aiki ba ne. Tilawa ta ɗauko babban aiki, ba yadda za a yi ta jira wannan aikin sai da taimakon addu'o'inku. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu ya kuma sa abin da muka ɗauko mu iya sauke wannan nauyi. Muna albishir ga waɗannan sababbin shirye-shirye da muka ambata, waɗanda za su zo a wannan sabon shekara ta Musulunci. Kar a manta da subscribe. A riƙa danna mana subscribe, ana tura bidiyoyi, ana sharing ga al'umma. Na sha magana, baka san inda za ka dace ba. Ɗan ƙaramin aiki sai ka ga shi ne mabuɗin aljannarka. Ka ɗauki aikin alkhairi ka tura ma wani, ya duba ya gani ya ƙaru har abada. Kai da ka tura kai ne farkon silan wanda zai samu lada, sannan ma a zo ga wanda ya faɗa. Shi wanda ya faɗan ma sai an duba don me ya faɗa, don Allah ya faɗa ko akwai abin da yake so ya cimma. To ƙila kai za ka buge lada, shi kuma ka bi shi da shan askirin. Allah ya sauke. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.